2 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 23 ga watan Jun, miladiya 2020. Za mu saurari fassarar diwanin Maulan Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi Madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam. A bar kumbada na hawal marabi yalma'u. Malam Muhammadu Tuhami zai ja mana karatun diwani. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
أبرق بدا نحو المرابي يلمع، فهم امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله الله.
الله يا لمحت بوهن ويك هجت صبابة،
ورقراق دمع ساعة الحي تاجع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
تذكر أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه قرقي يرقع.
لا إله إلا الله،
الله الله يا
الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله،
الله الله يا الله،
لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. لا إله إلا الله،
الله الله يا
الله، لا إله إلا الله، الله الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد
sallallahu alaihi wasallam
القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كسر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli alaihi wa alihi sallama,
sallallahu
Muna nan wato a cikin karatun diwani mai suna Nuzhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amini wa Ma'anil Muhtari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin diwani na biyu. Diwani na biyun nan sunansa Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidus Sadat.
Sallallahu.
Za mu tashi harful ayin. Wannan harafi harful aini wato yana da baiti ɗai-ɗaya har baiti 33. Baitukan da ke cikinsa baituka ne ɗaiɗai har guda 33. Wannan harafi yana ƙunshe da waɗansu asrarai da hasake. Daga cikin abin da ke ɗauke da shi shine wanda ya lazimci karanta wannan harafi harful ayin, wato a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u, to zai samu al'aunu wal yaqinu wan nasru. Idan zuciyar bawa tana sa shi saban Allah, yana ta so ya bar wasu abubuwa ya kasa bari, to idan ya lazimci wannan harafi ko ya sa a dinga rubuta masa, duk saban da yake Allah zai taimake shi a bisa annafsul ammaratu bisu, al'aunu.
Na'am.
Sannan idan yana yawan kokwanto wurin ibada ko wurin martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma cikin zatin Allah din, ko kuma waɗansu abubuwa na shakka suna bujiro masa, to ya dinga karantawa ko a dinga rubuta masa, zai samu al-yaqinu. Sannan idan makiya suka yi yawa kuma yana tsoron su, watakila suna da waɗansu abubuwa na ban tsoro, to idan ya lazumci karanta wannan harafi ko yana rubuta ya sha ko ya laya, zai samu annasru alal ada.
Na'am.
Saboda ka harful aini, dama harful aini ga ainu ga ya'u ga nunu. Wannan ainun ma'anan shi al'aunu, ya'un ma'anan shi al-yaqinu, nunun ma'anan shi an-nasru. Duk wanda ya lazumce shi zai samu wannan. Maulanmu a Shek Alhaji Abubakar Atiq Sanka Khadimu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya ce ku sani cewa ita wannan kasida ta tattaro sifofi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda ake rubuta su da ruwan gwal ko ruwan zinari, domin sifofin annabi da ruwan zinari ake rubuta su. Da wani abu da ya fi zinari tsada, to da shi za a rubuta. Ya ce to wannan harafi ya tattaro sifofin manzo Allah ne sallallahu alaihi sallama waɗanda aka rawaito cewa duk wanda wannan sifofi suka kasance a ɗakinsa ko gidansa ko rumfarsa ko shagonsa ko jakarsa ko buhunsa ko kayan da yake tafiye-tafiye da shi, ko kuma yi laya ko yi guru ko kambu ya ɗaura ko ya rataya a halin tafiya ko a halin zaman gida, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amintar da shi daga dukkan sharrori, da kuma idan yana tafiya akan ruwa a kwale-kwale ko a jirgin ruwa, Allah zai kiyaye shi daga dilmiya a ruwa. Sannan Allah zai kiyaye shi daga gobara, Allah zai kiyaye shi daga zaluncin sarakuna da shugabannin ƙasa da kuma sauran azzalumai. Sannan alkhairi da farin ciki ba zai taɓa rabuwa da inda yake ba. Duk mutumin da yake da layar a barkun ba da na hawal marabi yalma'u, da zai shiga shagon wanda jarinsa ya karye, take daga shigarsa jarin zai rayu. Duk mutumin da yake ɗauke da layar a barkun ba da na hawal marabi yalma'u, to da zai shiga gidan mutumin da 'ya'yansa suka lalace suna shaye-shaye, albarkar mai suna mai sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarkake su, za su gyaru, halayensu zai daidaita, kuma zai same su yadda yake so. Saboda haka ma'abocin karanta a barku, ma'abocin rubuta a barkun ya sha, ma'abocin wato a tafakkuri da yawan tunani a cikin abarkun badana hawal marabi'i, to farin ciki ba zai rabu da zuciyarsa ba, baƙin ciki kuma ba zai zauna a zuciyarsa ba. Inda mai layar a barkun badana hawal marabi'i yalma'u, ko mai shanta ko mai karanta ta, za a yi haɗari a jirgin ruwa a ga ya dilmiya, to karkace aya Shehu Atiku ya ce Wanda yake karanta a barku ko ya laya ko yake sha ba zai dilmi a ruwa, ga wannan ya dilmiya, ba dilmiya ya ba, diamond zai ɗauko. Ko kuma kaga yayi gobara, ba gobara ya ba, mafarki yake. Ka san akwai abun da zai faru na bala'i, mutane su gani sai su ɗauka ya faru, mafarki suke. Amma in sun farka za su gane ba gobara aka yi. Za su ga abin da zai biyo baya na alkhairi wanda yake sai sun gummace dama ba a yi gobara ba, a zauna a yadda ake da, domin alheri zai biyo baya. Ba yadda za a yi mutumin da yake karanta a barkun ba da na haul marabi'i ko yake rubutawa ya sha ko ya laya da ita, idan ka ga wata masifa ta same shi, sako Allah ya aiko a cikin masifan na alkhairi. Saboda idan Allah zai ba da alkhairi, da hannun bala'i yake bayarwa. Idan zai turo da sharri, da hannun ni'ima yake bayarwa. Duk sanda kaga an turo maka wata wadata, to ka ji tsoro, akwai wani abu a ciki. Duk sanda kaga an turo maka da bakin ciki ko talauci ko wani abu, to akwai wani alkhairi a ciki. Karba hannu biyu ka gode wa Allah. Saboda haka wannan harafi wato yana da kaifiyoyi da yawa wanda ake karantawa dan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma inni as'aluka ya mu'inu ya yaqinu ya Nasiru bima awda'atahu harful aini min al-asrar al-makhzunati wal anwar al-maknuna an taj'ala wajhaka al-karima maqsudi fi kulli shay وتحصل لي بهذا الحرف جميع ما لها من الخواص والأسرار والأنوار والفتوحات والبركات.
Amin. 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 Amin.
وأسألك أن تفتح بصري وبصر بصيرتي حتى أراك وأرى روحانية حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يتحول عني ولو طرفة عين ولا أقل من ذلك.
صلى Amin.
ربي أرني أنظر إليك.
Amin.
ربي أرني أنظر إليك.
Amin.
ربي أرني أنظر إليك.
Amin.
وأرني وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حالا ومآلا. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. آمين يا رب العالمين. Maulan Mushe Ibrahim Kaula رضي الله Allah ya ƙara mar yadda.
Amin.
Allah ya ƙara mar karama.
Amin.
Allah ya ƙara mar faila. Mu kuma Allah ya ƙara mana sansa.
Amin.
Ya ambaci sunayen Allah a cikin wannan harafi daidai har guda 12. Sunayen Allah a cikin harafin abarkun ba da na hawal marabi yalma'u, sunan Allah 12 ne a ciki.
Na'am.
Farko ya ambace shi Allahu a cikin faɗinsa saƙallahu ardan bil Madinati.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na biyu Allahu a cikin faɗinsa diyaru habibillahi.
Jalla jalaluhu. Na'am.
Ya sake ambatansa karo na uku Allahu a cikin faɗinsa jabinu rasulillahi.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na huɗu Allahu a cikin faɗinsa wajidu rasulillahi.
Jalla jalaluhu. Sallallahu
Ya sake ambatansa karo na biyar Allahu a cikin faɗinsa fa misla rasulillahi.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sake ambatansa karo na shida da suna wato Allahu a cikin faɗinsa wa ahlamu khalqillahi.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sake ambatansa karo na bakwai da suna Almaula a cikin faɗinsa waya gababu lil maula.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na takwas da suna Alhaqqu a cikin faɗinsa ilal haqqi yarji'u.
Jalla jalaluhu. Na'am.
Ya sake ambatansa karo na tara da suna Allahu maular khalqi a cikin faɗinsa a wabillahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u.
Jalla jalaluhu. Na'am.
Wabillahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ambace shi karo na 10 da suna Almaula a cikin faɗinsa wa akramahul maula ajalla karamati.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u. Ya sake ambatansa karo na 11 Annafi'u a cikin faɗinsa man lil khala'iqi yanfa'u.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na 12 na ƙarshe kenan da suna Allahu a cikin faɗinsa alayhi salatullahi ma zarra sharikun.
Na'am. Jalla jalaluhu.
Sannan Ya ambaci sunan manzo Allah kusan 40.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan harafin a barkun badana marabi, sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A saba da cewa sallallahu alaihi wasallam, kar mutane su ce ana faɗin sunan annabi suna zaune kur. Ba ka da wani girma ko wani matsayi ko wata daraja da za a faɗi sunan annabi kana amsawa kamar sarki. A shine sababin arzikin ka.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To Shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Wasallam.
Ya ambace shi albarku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Ya ambace shi habibillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ambace shi aminullahi. Ya ambace shi alal khalqi. Almu'udi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Almani'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akramul khalqi nafsan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akramul khalqi sihran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akramul khalqi nasaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akramul khalqi ilman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akramul khalqi adaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Atqan nas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akhsha'un nas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khairul khalqi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fakhman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mufakhaman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zu haibatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahibu taqallu'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azharul lawn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ad'ajul ainayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anjalul ainayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ahdabul ashfar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasi'ul jabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awsa'ul khuluq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azajjul hawajib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aqnal irnin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mudawwarul wajhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kassul lihiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasi'us sadr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azimul mankibayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dakhmul izar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbul qaddi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Almuraffa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ablul abdayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ablul zira'ain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rahabur raha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'ilul atraf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adwal min al-marbu' Wa akthar min al-mushazzab.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dakhmul karadis.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashnab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jullu dhahkihi at-tabassum.
Sallallahu alaihi
ويفتر عن مثل حب الجمام أو مثل سنة البرق.
Sallallahu alaihi wasallam.
عظيم الهامة.
Sallallahu alaihi wasallam.
رجل الشعر.
Sallallahu alaihi wasallam.
خافض الطرف.
Sallallahu alaihi wasallam.
طويل السكون.
Sallallahu alaihi wasallam.
خاشع لله.
Sallallahu alaihi wasallam.
متواصل الأحزان.
Sallallahu alaihi wasallam.
دائم الفكرة.
Sallallahu alaihi wasallam.
يتكلم بجوامع الكلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
فصل لا فضول ولا تقصير.
Sallallahu alaihi wasallam.
جل نظره الملاحظة.
Sallallahu alaihi wasallam.
نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء.
Sallallahu alaihi wasallam.
يسوق أصحابه.
Sallallahu alaihi wasallam.
كأن عرقه اللؤلؤ.
Sallallahu alaihi wasallam.
وعرفه كالمسك.
Sallallahu alaihi wasallam.
رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة.
Sallallahu alaihi wasallam.
أهل خلق الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعدل خلق الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
أسخى الناس.
Sallallahu alaihi wasallam.
أشجع الناس.
Sallallahu alaihi wasallam.
أشد حياء من الأزراء في خدرها.
Sallallahu alaihi wasallam.
راكب الجواد.
Sallallahu alaihi wasallam.
راكب الهمار.
Sallallahu alaihi wasallam.
المغضب للمولى.
Sallallahu alaihi wasallam.
البرق.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To waɗannan su ne sunaye da sifofin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da su.
Amin.
Sannan kuma a cikin wannan harafi harful ayn, wato a barqun badana hawl marabi yalmau manya manya guda biyar. Ya ambaci soyayya sunayensu manya-manya guda biyar. Ya ambaci as-sababatu, as-siba, allau'atu, at-tawajju'u, al-hubbu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan shi ma ya ambaci sunansa guda biyu a cikin harafin. Sunan shi Ibrahim guda biyu ne a cikin harafin abarko. Ina sunayen suke? Suna na farko, ar-rajulul kamilul muru'a.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Babban mutum mai cikar mutunci.
Radiyallahu ta'ala.
Wato wannan harafi Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin Wato yana so ya gaya mana ne ci yadda soyayya take.
Na'am.
Yadda soyayya take, idan kana son mutum, to ana so ka dinga tunawa da wannan mutumin a koda yaushe.
Na'am, Shehu.
To shi Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ba wanda yake so in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu ta'ala. Sallallahu alaihi
Ba wanda yake so, ba wanda yake bi idan ba manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mazhabarsa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗariƙarsa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aƙidarsa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iliminsa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walittakarsa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa in sa'aluni an habibi wa sayyidi faɗa habibullahi. Wa in sa'alu an mazhabi wa mutayyimi jawabi rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
hina ujibu. Saboda haka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan harafi wato ba wani abu ba ne ya faru, shi kanshi a barkun din.
Allahu ta'ala.
Da daddare ne aka yi ruwan, aka yi walƙiya, aka yi ruwan sama, aka yi walƙiya.
Na'am.
To shine ya fashe da kuka, yi ta kuka cikin dare. Ya ɗauko alƙalami da takarda sai ya rubuta wannan harafi.
Na'am. Allahu akbar.
Aka ce masa, akramakallah, me yasa ka kuka? Ya ce walƙiya. Walƙiya malam.
Yes.
Walƙiya ce ta sa ni kuka. Kaga yanzu shikenan kawai an yi walƙiya ka kama kuka. Akwai wurare da yawa a diwani zaka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana gaya mana, yuzakkiruni albarqul wamidul maganiya aqiqan wa sal'an wannaqa wal awaliya.
Amin.
Albarqul wamidu, walƙiyan nan mai haske, yuzakkiruni, yana tunatar da ni, almaganiya, waɗansu gidaddaji, waɗansu wurare, waɗansu gidaje.
Na'am.
Ina ne gidajen? Ya ce aƙiƙa.
Na'am.
Aƙiƙu gida ne? Walƙiya mai haske tana tuna min waɗansu gidaje. Ina ne gidajen? Aƙiƙan wasal'an wannaka wal awaliya. Aƙiƙan dajin Madina.
Na'am.
Gidana ne.
Allah.
Dan gidan masoyina ne. Aƙiƙan wasal'an da kuma dutsen da ke cikin Madina. Wannaƙa da kuma rairayin Madina wadda annabi ke taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka buga walƙiya, daga inda nake sai da na ga wannan rairayi.
Yes.
Wal awaliya, da kuma ƙauyukan da ke cikin garin Madina. Wannan walƙiya mai haske tana tunatar da ni su. Sannan watan Rabiul Awwal tun yana jinjiri in ya kama sai shi ya kama kuka. Har yana gaya wa duniya ma cewa watansa ne. Hani alli Ibrahima la hilaluhu. Karanta mana.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعما نواله. لأفضل أرض هلا أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل الأوالم أصله، كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه، يتم لبرهام الحقير وصاله. عليك صلاة الله ثم سلامه، يبيد عدو الدين منك قتاله. عليك صلاة الله ثم سلامه، يكون عدوي شد منك وباله. عليك صلاة الله ثم سلامه، متى لها من فوق السماء هلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه، متى لاح من فوق السماء هلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه، بها خصص الأصحاب طرا وعاله.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin.
Amin.
Jinjirin watan Rabiul Awwal yana tuna mar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ji a wani wuri yana cewa yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi fa fihi tunadi bisururil hawatif.
Na'am.
Wai hilalu rabi'ihi, jinjirin watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
Alaihi wasallam.
yuhayyiju ashwaqi, yana motsar min da soyayyata. Fafihi, a cikin wannan wata ne, alhawatifu, gidajen rediyo da wayoyi da wuraren isar da saƙo da TV da sauransu, tunadi, suke kiran al'ummar musulmi, bisururi, da su farin ciki. Idan watan haihuwar annabi ya kama, za ka yi ta ji ana sanar da maulidi a rediyo, ana nunawa a TV, ana watsawa a wayoyi, duk saboda al'umma su yi farin ciki. Ya ce to wannan wata yana tunatar da ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inni la ta'aruni iza la hizzatu. Wa inni, ka gani Barhama Abdullahi, la ta'aruni hizzatun, wallahi wani irin wato nishadi da farin ciki yana bujiro min. Ko laifi kai mun na yafe, in dai watan haihuwar annabi ya kama sallallahu alaihi wasallama, na yafe kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kazalika in yandik bi wasfika wasif. Hakanan kuma idan mai sifanta ka yana sifanta ka, to ina cikin murna da farin ciki, ina cikin nishadi da farin ciki. Ya ce jamaluka yunsini hula kulla bahjati. Ya Rasulallahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kyawun fuskarka yana mantar da ni kayan kowane kwarjini da kuma abu mai kyau. Kyan manzala yana mantar da ni kowane irin kyau da kowane irin kwarjini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inni umri inda babika akifu, cewa ni wallahi tsawon rayuwata ina tsaye a bakin ƙofarka, ba gudu ba ja da baya. Ba yadda za a yi in baka ganni ba, baka zo wurin annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da kaga yana gaba da ni, bai da alaka mai ƙarfi da annabi.
Sallallahu
In yana da alaka mai ƙarfi da annabi, zai ganni a wurin kuma zai gane, zai san ni waye.
Na'am.
Amma in kaga mutum yana zage-zage, yana surutai, ko yana maka da'awar annabi, wani abu yake nufi, annabin ba annabi Muhammadu ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma kuɗi ne. Akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma jama'a yake nema. Wani yana maganar annabi mata yake nema. Wani yana maganar annabi girma yake nema. Ya ce amma in dai annabin da Allah ya aiko yake nema, zaka ga yana girmama ni. Domin ni ɗin nan bana rabuwa da bakin ƙofar annabi kullum. Kuma duk jama'ar da ke bi na ko suke suna, annabi nake kawowa. Ba riƙe su nake ba, wurin annabi nake kawo su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wajuduka yunsini hula, wajuduka yunsini a nawalan siwa'ahu. Baiwarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana mantar da ni kowace irin baiwar da ba ita ba. Kyautar annabi tana mantar da ni duk wata kyauta in ba ta annabi bace. Wa mal judu, ai babu wata baiwa ma baki ɗaya, illa min kasifa ce daga wurinka. Wal kullu, duk wani wanda ka gani, annabi ko manzo ko wali ko kudubi ko wane ne shi, garifin minka, daga wurinka yake kamfatowa, daga wurinka yake karɓa ya zo ya raba wa jama'a. Amma duka lamarin naka ne. Sannan hasken wata yana tuna wa shi Ibrahim manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa wai iza ba a dau'ul badri miltu li zikri. Ka san mu yanzu idan wata ya haske, ba muna ba kai watan nan yayi haske. Shi ce ina ai kuka za ka yi, ai tuna ma annabi ke.
Ina ya ce ni iza ba a bau'ul badri, idan hasken wata ya bayyana, miltu sai in karkata li zikrihi, zuwa ga ambatan manzo Allah da tunanin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa azkuruhu, ni ina tuna manzo Allah fi kulli mar'an, a cikin kowane mutum, musulmi ne ko ba musulmi ba, mumini ne ko ba mumini ba, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mar'an, duk wani abin gani, wa manzari, da abin duba. Annabi shine mutum. Shi yasa duk mutumin da bai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam to dabba ne, ba mutum ba ne. Manzo Allah shine mutum.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka duk wani mutum yana tunanin annabi. Yace kai wa manzari, duk abin kallo in na kalle shi na san ba dan shi ba da abin bai faru ba. Allah yana gaya masa laulaka ma khalaqtul khalqa wa laulaka lama khalaqtul khalqa, da ba dan kai ba da ban halicci halitta ba. So da haka ni duk abin da na kalla manzon Allah yake tunanin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace kai ba nan abin ya tsaya ba, wa azkuruhu indal agani, yayin da ake waƙe-waƙe ni annabi nake tunawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dalili, duk wanda kaga ana mai waƙa to wani abu yayi na yabo, ko mai kuɗi ne yana ba da kuɗi, ko sarki ne yana adalci, ko kuma malami ne yana amfani da iliminsa, ko kuma wani jarumi ne mai ƙarfi, ko kuma wani kyakkyawa ne, ɗayan waɗannan ne. Ya ce to ni na san babu wani mawadaci kamar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san babu wani mai martaba kamar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san babu wani masani kamar annabi.
Sallallahu alaihi
Na san babu wani jarumi kamar annabi.
Sallallahu alaihi
Na san babu wani kyakkyawa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi falaysa jamalun ghayr wajhil mudassiri. Shi yasa duk inda na ji ana yabo to ni wannan yaban a wurina annabi ake wa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace kai ba nan abin ya tsaya ba, ina tuna shi wa izhala mazaqun, duk sanda abin ɗanɗano yayi daɗi, wannan abin da ka sani ana sha a ji sanyi a makogoro, a ji zaƙi a harshe. Ya ce to da ya shiga na taɓa harshe na ya gangara makogoro na, sai in ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni annabi nake tunawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa muskiri, da duk abin da ke sa a yi maye.
Na'am.
Na'am.
Ka san mutane sun ɗauka giya ne kawai ke sa a yi maye. A'a. Akwai giyar kuɗi, akwai giyar mata, akwai giyar mulki, akwai giyar matsayi.
Na'am. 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 Na'am.
An gane ko?
Eh.
Akwai giyar ilimi.
Na'am. To.
Akwai giyar ilimi. Kalmar ilimi. Duk abin da ake so a tambaye mu. Buguwa yi kan ku tambaye shi. La buguwa yi. Ai alimta shay'an wa gabat anka ashiya.
Na'am.
Buguwa yi. To shine shehu ya ce to duk abin da ka san yana sa a bugu, duk wata giya da ka sha, ka san ana sha a bugu, banda ƙazamiyar giya, to na sha ta.
Na'am. Na'am.
Banda ƙazamiya, ita ce wannan da Allah ya haramta. Amma arziki na sha giyarta.
Na'am.
Ilimi na sha giyarsa. Matsayi, daraja, martaba, farin jini, duka na shanye, amma ban taɓa tuna kaina ba, annabi nake tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya ce kai ba nan abin ya tsaya ba, wa azkuruhu indal bala, idan wani bala'i ya same ni manzan Allah nake tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban zama in ci ai suwana ne suka aiko, ai suwana ne suka turo, ai suwana na wannan ƙaramin mutum ne yake wannan.
Na'am.
Ko a gaban ka aka yi kaga sun kulla, sun shirya, sun jeho kuma ya faru, kar ka kalle su, gajiyayyu ne ai.
Na'am.
Kar ka kalli kowa cikin halitta. Allah ne ya tsara sai ya biyo da abin ta wurin su kawai, amma ba su isa ba. Saboda haka ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da bala'i ya same ni, sai in tuna bala'in da ya same shi yafi wanda ya same ni.
Allahu
Wala qidihi, ina tuna manzo Allah lokacin da abin da ke warware bala'in ya sauko, shine ni'ima. Wa azkuruhu, ina tuna manzo Allah fi gaibati, a cikin fana'i na, misla mahadari, kamar yadda nake tuna shi a cikin baka'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba za a yi sabo ba kenan. A fana'i annabi, a baka'i annabi, a jazaba annabi, A suluki annabi.
Yes.
A sukuru annabi, a sahu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa azkuruhu indal habibi, ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na haɗu da wanda yake son sa. Walam akulli ansahu, ban taɓa mantawa da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waqtal ajnabi, a lokacin da nake haɗuwa da maki almukaddari mai gurɓatacciyar zuciya, ban taɓa ɓoye annabi ba a ko'ina. Ba abin da ya dame ni wai a cewa waɗannan makiyansa ne kaza, bayyana shi nake, faɗin shi nake. Saboda haka idan kana son Shehu radiyallahu anhu, duk inda ka shiga, ba wai sai ka ce Iyas ko ka manna hoto ba. A in magana ta kawo maka ce kamar yadda Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma kana faɗa kana kallon idanuwa, kaga waye ran shi zai ɓaci. Eh, kana faɗa kana kallon idanuwa, kana mazurai, kana kamar yadda Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu Usman Bauchi da alkhairi.
Amin.
Ya riƙe wannan matsayin da kyau. Ya riƙe wannan matsayin da kyau, bai mantawa da shi Ibrahim ala kulli hal.
Radiyallahu ta'ala.
Muna gode masa ƙwarai.
Amin.
Saboda haka Shehu ya ce ni ma haka nake akan annabi, ba na ɓoye annabi a wurin masoyi, ba na ɓoye annabi a wurin maki. Inda za a yi taron arnan duniya kaf, Amerika da Ingila da Faransa da Rasha, a taru ana magana, zan ce musu annabi Muhammadu ya ce kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wato wannan harafi mu sani cewa shi Ibrahim radiyallahu anhu yana nuna mana cewa shi harafin ma baki ɗayansa walƙiya ce ta janyo aka rubuta shi. Walƙiya ita ta janyo aka rubuta shi wannan harafi baki ɗayansa.
Na'am.
Da daddare ne aka yi walƙiya, sai shi ya fashe da kuka. Yana fashe da kuka sai ya ɗauko alƙalami da takarda ya kama rubutu. Idan irin wannan abin ya samu shi ko ba takarda, sai da Bilqis radiyallahu ta'ala anha, mahaifiyar babanmu, shugabar mu, sai da Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha wardaha wa annabiya.
Radiyallahu ta'ala. Amin.
Take cewa lamarin shi Ibrahim ya zarce yadda mutane suke tunani fa. Yadda kake gani ɗin nan a rubuce fa, Shehu ya wuce wannan. Shehu lamarinsa baya rubutuwa, kuma shi ma ya faɗa da kansa, hali ma al-Mustafa la aqala yudrikuhu, hali na tare da manzan Allah hankali ba zai iya riskar shi ba.
Sallallahu alaihi
Ta ce idan ƙaunar annabi ta kama Shehu radiyallahu anhu, ta ce muna ɗaki wani lokaci da daddare sai ya fara lalibe, yana neman takarda da alƙalami.
Yes.
Yana nema, ta ce in ya rasa magungunan da yake sha na magani, zai ɗauko kwalan ya yaga ya zubar da maganin, ya ɗauko alƙalami ya kama rubutu a jikin kwalan. Ya kama rubuta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwalin maganin da yake sha.
Yes.
Ya zubar da maganin, ga maganin na gaskiya yana rubuta. Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatun wa barakatun salamun ala nabi. Wa hatikum miskun min Allahi atyabu. Kazal al wal ashabu war rusul kulluhum ala Ahmad al hadi shafiq al munajjabu. Laqad kana khairul khalqi abhara qal'atan min al badri bal min shamsihi huwa alhabu. Haka qadrihi wa miqdarihi azim. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Tsiran Allah ya tabbata a bisa shugabanmu annabi Muhammadu.
وعلى آله.
Tare da iyalan gidansa.
وأصحابه.
Da kuma sahabbansa.
حق قدره.
Gwargwadon ƙadarinsa.
ومقداره العظيم.
Da miƙidarinsa mai girma wurin Allah.
حرف العين.
To za mu shiga harful aini, al'aunu wal yaqinu wan nasru.
آ برق.
Yace wai shin walƙiya ne ya bayyana, ya kadu sana barkihi ya zahabu bil absari.
بدا.
Wai shin walƙiya ne ya bayyana, ya kadu sana barkihi ya zahabu bil absari.
نحو المرابي.
Nahawal marabi, daga ɓangaren katangun gidaddajin Madinatul Munawwara, ala sakiniha abdalus salati wa askar taslimi.
Amin.
Almarabi jam'i ne na marba'u.
نعم.
Eh, almarabi gidaddaji, almarba'u gida. Asani walaitil yawma ati mukhayyiman biwadi aqiqin marba'an kuntu ay.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ina ma dai ni ɗin nan, Asani ya kusata gare ni, walaiti ina ma dai ni ɗin nan Barhama Abdullahi ati mukhayyiman in je Madina in kafa tanti biwadi aqiqin a dajin nan na aqiqu da ke Madina. Marba'an wani gida ne a wannan daji kuntu ailahu wanda na kasance na saba da shi. Manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, manzo Allah shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato asalin walƙiya, walƙiya ɗin nan da ake gani ake ji walƙiya, dukan mala'ika ne da yake ruwan sama.
Na'am.
An sani cewa duk abin da ka gani akwai mala'iku da ke kula da shi. Shi ɗan adam shine khalifan Allah, mala'iku kuma hadimai ne na halarar Ubangiji. Shi ɗan adam a halarar Ubangiji sarki ne, mala'ika mai kula ne, mai hidima ne. Akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azaba, akwai mala'ikun arziki, akwai mala'ikun talauci, akwai mala'ikun ruwan sama, akwai mala'ikun shuka.
Na'am.
Wannan ruwan saman nan da ake gani yana zuwa a san ba wai hauka ba ne kawai a dinga zubo shi sha'a. Akwai mala'ikan da Allah zai ga mai ina so a zubar da ruwa a wuri kaza ƙwaya kaza, wallahi ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. To idan aka umurce shi, shi yasa in kana tafiya za ga ana ruwa a nan ba a ruwa a can.
Na'am.
Allah ne ce a zubar a nan, kar a zubar a can, kuma ƙwaya kaza za a zubar.
Mm.
To idan mala'ikan yana koro ruwan, akwai kulki a hannun shi ko bulala, yana tattaro shi, ya koro shi nan, ya koro shi nan.
Mm.
To idan ruwan yayi wani wuri sai ya dake shi. To in ya dake shi sai ka ji wani ƙara, sai ka ga wal sama ta tsage haske, duka ne na wannan mala'ika.
Na'am. Mm. Na'am.
To shi ake kira barku. Wasu kuma sun ce mala'ikan ne ma walƙiya.
Mm. Na'am.
To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yake ambato.
Radiyallahu ta'ala anhu. Amin.
Shi wannan walƙiya daga sama ake ganin shi idan mala'ika ya taki ruwa. Shi yasa Laraba suke cewa barakatis sama'u buruqan wa baraqanan. Barakatis sama'u buruqan wa baraqanan, yani lama'at, sama ta buga haske, ko kuma jadat bi barkin, sama ta yi baiwa da hasken walƙiya.
Na'am.
Wal barqu ba da, walƙiya ta bayyana.
Na'am.
Kana iya kiran hadari albariku.
Na'am.
Albariku yani sahabun zubarkin.
Na'am.
Albariku hadari mai walƙiya, hadari mai walƙiya.
Na'am.
Na'am.
Albarikatu kuma in ka ji albarikatu ta kubba, ta kubba masu ƙyalli, takobin da ta ƙeru saboda tsananin kaifi tana ƙyalli, ana kiransu albawariku.
Na'am. Na'am.
Za ka ji Shehu yana cewa faqad ji'ta biddinil hanifi muhaddidan wada fa'ata anhu wasiyuhu bawariku.
Na'am.
Wasiyuhu bawariku. Sannan mace mai kyau ana kiranta albarraka.
Na'am.
Albarrakatu mai ɗaukar ido, kamar yadda ka san walƙiya na ɗauke ido, ya fauce ido.
Mm. Na'am.
Albarraƙatu saboda tsananin ɗaukar hankalinta, idan liman bai hankali ba ana sallah, in ba hankali ba sai ya yi ƙabli ko ba'adi in har ta wuce ya ganta.
Na'am.
Ko kuma ladani yana tsakiyar kiran sallah ta wuce idanuwansa suka sauka a kanta, sai koma attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi.
Yes.
Kaji ko albarraqatu kenan.
Na'am.
Albarraqatu almar'atu laha bahja.
Na'am.
Zaka ji Larabawa suna cewa fulanatun barraqat ainiha tabriqan.
Mm.
Fulanatun barraqat ainiha tabriqan, wance tana walƙata idanuwanta walƙatawa kamar walƙiya, wasa'atuhuma wa ahaddatin nazar.
Na'am.
Tana shine Hausa suke cewa tana fari da ido, shine barraqat ainiha.
Eh. Na'am.
Barraqat ainiha. Zaka ji shi yana faɗi a wani wuri. Kuma ana kiran wato a mace mai kunya
Mm.
wadda idan ka zo wurinta ba za ta yadda ka kalli fuskarta ba, sai ta lulluɓe kanta.
Na'am.
Za ka ji yana cewa wa kuntu iza ma ji'tu laila tabarqa'at kama qalahu min qablu man eh?
Eh. Eh. Yes.
Na kasance duk sanda na je wa Laila, Laila sai ta dinga rufe idanta da mayafinta.
Kamar yadda dai wanda ya yi so ta kafin ni yake faɗa, wanda ya gogayya da soyayyarta. Wa kuntu iza ma ji'tu Laila tabarqa'at. Wato walƙiya tana da zahiri, tana da baɗini.
Na'am, na'am.
Walƙiyar zahiri ita ne wanda da muka faɗa ɗin nan, wanda sama take yin haske, wanda mala'ika ke dukan ruwa sama ta yi haske ɗin nan. To walƙiya kenan. In ka ga wannan walƙiyar, to sai ka ga ruwa yana zuba. Idan ruwa ya zuba, me zai faru? Sai dawa da shinkafa da alkama da gero sai su fito. Abinci ya samu. Yasa za ka ga idan hadari ya haɗu, sai ka ga manoma suna murna, jama'a suna jin daɗi, ana ruwa. Ba ruwan ne ke burge su ba, abincin da zai fito daga ƙasa shine ke burge su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan walƙiyar zahiri ta walƙa, idan walƙiyar zahiri ta walƙa, to ruwan sama ne ke zuba. Amma idan walƙiyar baɗini ta walƙa, to rahama ce take zuba.
Na'am.
Idan walƙiyar baɗini ta walƙa, rahama ce take zuba. Shikenan zuciyar da wannan walƙiya ta walƙa, sai ilimi da ma'arifa da asiri da haske da kuma makamai da martabobi da baye-baye da tajalliyatu da safa'il ahwali sai su fito a cikin zuciyar arifi.
Na'am.
Za ka ji Shehu yana faɗa: mata saɗa albarkul wamidu Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Tadallat muzunur ribhi wastawdana izzu.
Na'am.
Mata sada'at barkul wamidu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Saboda haka walƙiya akwai wato nau'o'in haske guda uku a cikin walƙiya, ko kuma kana iya cewa walƙiya kala uku ne. Akwai walƙiyar da ake kiranta addawali'u, akwai allawa'ihu, akwai allawami'u.
Na'am.
Addawali'u ita ce walƙiyar da take haska gidan musulunci.
Na'am.
Duk mutumin da kaga ya musulunta, walƙiya aka yi ya ga musulunci ya fi kowane addini.
Na'am.
Shine sai ya zo ya musulunta. To wannan walƙiyar ɗawali'u ce ta haska addini, sai ya zo ya musulunta.
Na'am.
Imani, duk mutumin da kaga ya shiga ɗariƙa,
Na'am.
to walƙiya ce mai suna lawa'ihu ta haska, ya ga wata irin ƙatuwar da'ira, ya ga waɗansu manya-manyan mutane wanda baki bai iya furta su, ya gansu a zaune a wurin, sai ce dab, sai ce ni ma a ban.
Na'am.
Saboda haka ba a matsa mutum ya shiga ɗariƙa wanda bai walƙiya ya gani ba, ba zai fahimci ma me ake ba a wurin. Saboda haka lawa'ihu ita ta haska, ya zo ya shiga. Haka nan duk mutumin da kaga ya san Allah, ya yi askaru tarbiyyati, ya yi ma'arifa, ya yi usuli, shi kuma walƙiya ce mai suna lawami'u. A barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u. To wannan lawami'un ne ita ce ta haska, to shine sai ya zo ya samu ya shiga.
Na'am.
Kuma da hasken ɗawali'u, hasken walƙiyar ɗawali'u ake samun muhadara, da hasken walƙiyar lawa'ihu ake samun mushahada, da hasken walƙiyar lawami'u ake samun wato a ma'arifa.
Na'am. Na'am.
Da ita ake samun ma'arifa.
Na'am.
A ɗawali'u, haske na farko kenan, shine hasken da idan ya walƙa a zuciyar bawa zai dinga mafarkin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ɗawali'u ya walƙa wal a zuciyarsa, to a ranar sai ya ga annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne gani mutum ya ce na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan walƙiyar ce ta ɗawali'u.
Na'am.
Duk mutumin da kaji ya ce na ga annabi ya ƙazatan lama naman, to shi kuma wannan ba ɗawali'u ba ne ya walƙa, lawa'ihu ne ya walƙa mai.
Na'am.
Lawa'ihu ya fi ɗawali'u daɗewa.
Na'am.
Ɗawali'u sakan yake, lawa'ihu yana yin kaman 'yan mintuna, bai ɓace ba.
Na'am.
Shi kuma lawami'u in ya walƙa baya ɓacewa.
Na'am, na'am, na'am.
In ya buga ya tsaya kenan, ya tsaya kenan.
Na'am.
To saboda haka ɗawali'u in ya walƙa a zuciyar bawa, so sai ya dinga mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga khayyala annabi. Da ya zauna sai ya dinga yawan tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga nan kaza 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 kaza. A farke takhayyili zai dinga yi. Amma idan ya kwanta bacci kuma sai ya gan shi.
Na'am.
Amma in ya farka ba zai iya ganin sa ba, ruhinsa bai ƙarfi ba.
Na'am.
To sai ya dinga tunanin shi, sai ya dinga ganin shi kamar gashi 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 gashi. Shine zaka ji Shehu yana faɗa a makamin ukhayyiluhu fi khadiri Wa ka annama arahu iyanan wa huwa minni ya qarubu.
Yes.
To dawali'u ya haska kenan. Idan lawa'ihu ya walƙa, shi kuma sai aga annabi ya kazata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa wanda bai san wannan ba, ba abin da za ga mai gani. Shi annabi ya mutu ba an binne shi kawai. In kaga irin waɗannan abin in ya kawo bayanai ku tafa kawai, kai dariya ka bashi. In baka ba zai baka wuya, zai wahalar da kai. To lawa'ihu shine zaka ji a makamin shi ke cewa ra'aitu rasulallahi jaharan wa yaqazatan. Bi barisa hal zakal mahallu mahalluhu. To shi kuwa lawami'u, walƙiyar lawami'u shine wanda in ya haska ake samun ma'iya. Manzo Allah ba a rabuwa da shi. Shi ba maganan an yi mafarkinsa ba ne ko an gan shi, a ana tare gam gam.
Sallallahu alaihi
Ana tare gam gam. Harshen wanda ya kai wannan makami, duk inda ya zauna zaka ji yana cewa wa alamu anna fikum rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun fi kasirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Saboda haka a wannan makamin ne zaka shi radiyallahu anhu yana buguyati wa ma gaba anni dahara barran wala bahara. Ka gani ko? Wa ma gaba anni, wa ma gaba anni dahara. To wannan makamin ne. Wannan makamin an kai shi haka yake. Saboda haka dawali'u na ma'abota ilimin shari'a ne, shi ke haska musu duk rubuce-rubucen shari'a da kake gani, daga hasken dawali'u suke samu. Sannan lawa'ihu na ma'abota ilimin ɗariƙa ne. Duk abin da kake gani na asraran ɗariƙa da ake rubutawa, to daga hasken lawa'ihu ake samun shi. Sannan lawami'u na ma'abota ilimin haƙiƙa ne. Duk abin da kake gani na asraran haƙiƙa, shi kuma daga wato wannan walƙiya ne na lawami'u ake samun sa. Shi yasa su ahlu shari'ati ana kiransu ahlu dalili wal burhani. Ahlu dalili wal burhani, ma'abota muƙabala da shari'a da kafa hujja. Duk abin da zaka gaya musu ba za su taɓa yadda ba sai sun gani. A ina ka gani? Duk jawabin da za ka yi, a ina ka gani? Saboda dalili ba laifinsu ba ne, su ahalud dalili ne wal burhani. Sannan muƙaddaman ɗariƙa su kuma masu gaskiya a ciki, ba masu neman kuɗi da ɗariƙa ba, ba masu neman girma ko jama'a ba, a'a, masu hidimar ɗariƙar. To su waɗannan ana kiransu ahlul shuhud wal iyani. Ahlul shuhud wal iyani. Su kuma akabiru ahlul haqiqati ana kiransu ahlul rusuki wat tamkini. Ahlul rusuki wat tamkini. Yasa walƙiyar nan kala uku da suke walƙawa, wani mawaƙi cewa wai ya ayyuhal barqul lazi yalma'u min ayyi aknafis sama tasda'u. Ya ayyuhal barqul lazi yalma'u, ya kai wannan walƙiya da ke buga haske, wai in tambaye ka, min ayyi aknafis sama tasda'u, daga wani lungu ne daga sama kake bugu haskenka? Daga ina ne kake bugowa? Saboda abin haka yake. To shine shi albarku ɗin nan, duk mutumin da Allah yake so ya bi shi, farko abin da za a fara mai shine walƙiya. In Allah yana so bawa ya bi shi, abin da za a fara mai shine walƙiya. Yasa bayan Allah suke cewa albarku huwa awwalu ma yabdu lil abdi min al-lami'in nuri fayad'uhu ila dukuli ila al-hadrati lisayr fillah. Walƙiya ita ce farkon abin da yake fara bayyana ga bawa, wanda zai kira bawa ya ce biyo ni, sai ya kai shi zuwa hadratul qurbi, zuwa halar kusanci, lissair fillahi, domin tafiya cikin Allah. Wannan walƙiyar ba wani ba ne, annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya walƙa sai ce biyo ni. Shikenan sai ka ji mai shi yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'idu.
Yes.
Inda yake nan ne haske yake, inda ba annabi duhu ne, ina zan bi?
Sallallahu alaihi
Ba na gani ai. Ba na gani. Inda annabi ke nan kawai nake gani. Inda ba shi duhu ne, ba na gani balle in sa kafa a wurin. Saboda haka walƙiya kinaya ce, sunan annabi ne. Sunan haƙiƙa muhammadiyya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albarku Sunan haƙiƙar annabi ce.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam, domin haƙiƙa muhammadiya tana da sunaye da yawa.
Na'am.
Sufaye manyan bayin Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku.
Na sallallahu alaihi wasallam.
Al'anqa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaggafa. Eagle.
Na'am.
Manzo Allah shine eagle.
Na'am. Sarkin tsuntsaye.
Sarkin tsuntsaye.
Na'am.
Shugaban tsuntsaye.
Na'am.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine alwarqa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine al'uqabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine algurabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hankaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ashajaratu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itaciya. Me ‘ya'ya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa. Wadda ba ta da ‘ya'ya ka kwanta ka ji inuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Az-zumradatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albarzakul jami'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-ismul azami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ummul faidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ummul kitabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alqalamul a'la.
Sallallahu alaihi wasallam.
An-nafsul kulli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ad-durratul bayda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-aqalul kulli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-jismul kulli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-haqqul awwal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-khalqul awwal.
Sallallahu alaihi wasallam.
الظهور الأول.
Sallallahu alaihi wasallam.
المبدأ الأول.
Sallallahu alaihi wasallam.
الظهور الأول.
Sallallahu alaihi wasallam.
الإنسان الكامل.
Sallallahu alaihi wasallam.
الطور.
Sallallahu alaihi wasallam.
الكتاب المسطور.
Sallallahu alaihi wasallam.
البيت المعمور.
Sallallahu alaihi wasallam.
السقف المرفوع.
Sallallahu alaihi wasallam.
البحر المسجور.
Sallallahu alaihi wasallam.
الكتاب المبين.
Sallallahu alaihi wasallam.
الإمام المبين.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me Allah ya ce? Wa kulla shay'in hasaynahu fi imamin mubin.
Fi imamin Na'am.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'arshu takwir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ar-rafraful a'la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-mishkatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-misbahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Az-zujajatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-kawkabu ad-durri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hamim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayin sin qaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hamim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal kitabil mubin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan shine takaitaccen wato ma'anoni wanda suka shafi a barko.
Na'am.
Za mu dakata, gobe sai mu tashi ci gaba da fassara.
Na'am.
A barkun waishin walƙiya ce, kamar shi yana tambaya. A barkun waishin walƙiya ce bada ta bayyana nahwal marabi daga ɓangaren katangun gidajen Madina.
Na'am.
Yalma'u yake buga haske.
Na'am.
Ya Rabbi, ya Rabbu.
Amin.
Ya Rabbahu, ya Samadu.
Amin.
Fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
Amin.
Ya Barru.
Amin.
Ya Witru.
Amin.
Ya ainal muradi ajal.
Amin.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Agis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-giyasu li kulli khaifin wajali.
Amin.
Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu.
Amin.
Farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد.
آمين.
صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.